Mai binciken na musamman na babban bankin tarayyar ƙasar nan Jim Obazee, a cikin wasu bayanai da kuma rahoton da ya aiki wa fadar shugaban ƙasa, ya bayyana cewa binciken nasu ya gano yadda batun canjin kuɗin nan da aka yi tsohon shugaban ƙasar nan Muhammadu Buhari ba ma shine ya ba da izinin ai ba. A cikin rahoton, Obazee ya kuma tabbatar da cewa sun ga yadda ɗaya daga cikin 'ya'yan shugaban ƙasa da kuma har wa yau da ke a matsayin ɗa a gunsa, wato dai Sabi Itinde, shine ya ba da wannan izini. A rahoton dai da mai binciken Jim Obazee ya aike wa fadar ta shugaban ƙasa ƙarƙashin kwamitin binciken na musamman da aka haɗa da kuma bincikar abubuwan da suka faru a yin tsohuwar gwamnatin da ta gabata, shine ya bayyana haka. Obazee, wanda tsohon babban sakatare ne a hukumar bincike da kuma kula da hada-hadar kuɗi ta ƙasa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shine dai ya naɗa shi a matsayin mai binciken ranar 28 ga watan Yuli na wannan shekara da muke ciki. Rahoton dai ya kuma bayyana cewa tsohon gwamnan na babban bankin ƙasa Godwin Emefiele tare da haɗin kan Sabi Itinde su ne suka shirya wannan katankatana ta canja fasalin kuɗin domin dai wata buƙata ta daban, a wani al'amari da ake ganin ya zama tamkar an yi wa tsohon shugaban ƙasan Buhari Babarodo. Yanzu haka dai tsohon gwamnan Emefiele tuni dai kotu ta ba da belin sa bayan cika sharɗan da kotu ta sa masa a tuhume-tuhumen da hukumar tsaro ta farin kaya ta gurfanar da shi a kotu kan zarginsa da aikata almundahana na naira biliyan 1 da miliyan 200. Tuhume-tuhumen da har ya zuwa yanzu ake ci gaba da tafka shari'a a kai. Duk da yake dai a zaman da aka yi a baya Emefiele ya gaza cika sharɗan da aka sa masa, a jiya jiyan nan ne dai ya kai ga cika sharɗan, al'amarin da ya sanya kotu ta ba da belin nasa. Har wa yau mai binciken kuɗin ya kuma bayyana cewa a iya abin da suka gano, shugaban ƙasa Buhari ba shi ya ba da umarnin a canja wancan kuɗi ba. Shi yasa Bi Itinde shi ne ya yi wannan umarni, wanda cikin watan Satumba na shekarar 2022 ya gaya wa tsohon gwamnan Emefiele cewar akwai dai buƙatar a canja kuɗin, wanda ranar 6 ga watan Oktoba na shekarar da ta gabata Emefiele ya rubuta wa shugaban ƙasa Buhari cewa akwai buƙatar a canja fasalin kuɗin na takardar naira 1000, naira 500 da kuma naira 200, wani yanayi da ya kawo zafi da kuma ƙuntata wa 'yan Najeriya tare kuma da yin asarori na kuɗaɗe babu adadi. Har wa yau rahoton binciken ya kuma ci gaba da cewa Emefiele ya yi kwangilar canja kuɗin ne ga wani kamfani na ƙasar Ingila mai suna Dila Rule a kan fam miliyan 205, tare da yarjejeniyar cewa za a yi canjin ne na ɗan wani lokaci. Har wa yau binciken ya kuma ci gaba da cewa naira biliyan 61 da miliyan 500 aka ayyana za a biya, a inda tuni aka biya naira biliyan 31 da miliyan 79 ranar 9 ga watan Agustan shekarar nan ne dai da muke ciki. Sababbin kuɗin suka fara yawo a hannun 'yan Najeriya. Da yawa dai daga 'yan Najeriya sun yi kuka kan abin da suka kira canjin kuɗin bai kawo 'yan Najeriya komai ba illa ƙuntatawa da kuma sanya su a halin tsaka mai wuya da babu dalilin yin haka.